من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da haɗuwa a yau wannan yammaci na Laraba, wanda ya dace da 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 12 ga watan 12 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen suratul Ma'un dangane da abin da ya shafi fassara, amma dangane da abin da ya shafi jan baki, Malam Sa'id ya riga ya tsara su jan baki gaba ɗaya. Don haka abin da zan yi wa takaitaccen bayani ne game da surorin da suka rage mana. Suratul Ma'un, wato a suratul Al-Kawthar, inna a'tainaka al-Kawthar. Ubangiji ta'ala ya ce inna a'tainaka al-Kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ita ce sura ta 108 a cikin jerin surorin Alƙur'ani daga sama, kuma sura ce wadda take makiya, tana kunshe da ayoyi guda uku kaɗai. Allah ce inna a'tainaka al-kautsar, lallai mu mun baka abin da ake kira al-kautsar. Fa salli li rabbika, don haka kai sallah domin ubangijinka, wanhar, kuma ka soke raƙumi, imma dan hadaya, imma dan fidiya, imma dan layya. Inna shani'aka huwa al-abtar, lallai mai nuna na maka ko makiyinka, huwa al-abtar, shine mai yankakken baya. Lafazin inna a'tainaka al-kautsar da kuma inna shani'aka huwa al-abtar, dukkanin jumloli ne guda biyu, ko an yi tawkidin ta da inna. Kafin a sa inna, ba sai kawai a ce a'tainaka al-kautsar ko nahnu a'tainaka al-kautsar. Shani'uka huwa al-abtar, ba tare da inna ba kenan. To amma ta ake tawkidin su da inna. A ka'ida suka ce dukkan jumla ismiya idan an yi tawkidin ta da inna, ƙarfin ta ta fuskar ma'ana yana kusa da jumla wadda aka buɗe ta da rantsuwa. Sai fa rubuta ta al-khabar idza dakhalat inna qaraba al-qasama, wato duk lokacin da aka samu jumla khabariya kuma inna ta shiga cikin ta, to ta kusanta ta kamar jumla ce mai kama da rantsuwa. Ina ba ta fahimta. Lafazin al-kawthar, hadisi ya tabbata daga Abdullah bin Abbas cikin Sahih Bukhari, ya fassara al-kawthar da cewa shine al-khairul kathir, wato alkhairi mai tarin yawa. Amma wani hadisin daban ba daga Abdullah bin Abbas ba, daga Anas bin Malik da ke cikin Sahih Muslim, ya ce baina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zata yawmin baina azhuri. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana tsakanin in aghfa igfa'atan, sai yayi gingidi, dan ƙaramin gingidi, bai ɗauki lokaci mai tsawo ba. Thumma rafa'a ra'sahu mubtasiman, sai manzon Allah ya ɗaga kansa yana murmushi. Fa kunna, sai muka ce da shi, ma adhakaka ya Rasulullah, menene ya saka dariya ya manzon Allah? Qala, sai manzon Allah ce unzilat alayya anifan suratun, ya ce ɗazu ɗazun nan an saukar min da wata sura. Fa qara'a, sai ya karanta Bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Haka wannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Wato wannan ya zama ɗaya daga cikin dalilai da ke nuna lalle bismillah mabuɗi ce ga kowace sura cikin surorin Alƙur'ani in ban da suratul Tauba. Ina fata an fahimta. Bismillah mabuɗi ce da ake buɗe kowace sura da ita cikin surorin Alƙur'ani 114 ɗin nan in ban da suratul Tauba. Yayin da duk mutum zai karanta kowace sura cikin Alƙur'ani cikin sallah ko wajen sallah, matuƙar zai faro karatun daga farkon sura, to wajibi ne sai ya zo da basmala ko ta in suratul Tauba ce. Ba bambanci tsakanin karatun sallah ko.
Ko karatu a wajen sallah, ba bambanci tsakanin karatun bayyane ko karatun sirrance. Ina fatan kun fahimta. Tun da yake fa qara'a Bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bayan ya zo nan sun makala, sannan sai manzon Allah ce atadruna mal kawthar? Kun san me ake kira da al-kawthar da kuka ji an batanta cikin wannan sura da na karanta muku yanzu? Fa qulna, Anas bin Malik yake sai muka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani, mu kuma mu san menene al-kawthar ba. Qala, sai manzon Allah ce fa innahu naharun wa adami wa rabbi azza wa jalla, wani kogi ne wanda Ubangiji na yi min alkawalin sa, alaihi khairun kathir, akwai alkhairai masu ɗimbin yawa tattare da shi. Huwa haudun taridu alaihi ummati yawm al-qiyamah, wani tafki ne wanda al'umma ta za su gangara masa don su sha ruwan da ke ciki a ranar tashin kiyama. Aniyatuhu adadin nujum, adadin kokon da ke wajen da za a ɗebi ruwan a sa adadin taurarin da ke sama. Fa yukhtalaju al-abdu minhum, yayin da duk al'ummar manzon Allah suka gangaro don su je su sha, kowa na ƙoƙarin ɗaukan kofi ko kokon da zai ɗebo ya sha. Fa yukhtalaju al-abdu minhum, kawai sai a dakatar da waɗansu daga cikin mutane, a dakatar da waɗansu daga cikin bayi, a ce ku ban da ku. Fa aqulu, manzon Allah ce sai in ce rabbi innahu min ummati, wa ana kan ayyana cikin al'ummata. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da ni ma tadri ma ahdatha ba'dak, ake baka san me al'ummar ka suka kirkiro bayan baka nan ba. Wannan yana cikin wanda suka yi bid'a, dan haka bai tantance shi ba. Ina fata kun fahimta. Wato kun ga alkautar akwai tafki ne wanda aka warewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake da wannan sifa da wannan hadisi da ke cikin Sahih Muslim ya tabbatar. A wani hadisin daban da ke cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ya nuna faɗinsa wato zai kai tsawon tafiyar wata guda, kuma ruwan da ke ciki abyadu min al-laban, har ya fi madara zama fari, wa rihuhu atyadu min al-misk, kuma wato kanshinsa ya fi kanshin turare. Wa kizanuhu ka nujumi sama'i, idan an ce kizan, abin da ake kwalfan ruwa da shi, abin da ake ɗebo ruwa da shi, sawa'un guga ne, sawa'un moɗa ce, sawa'un koko ne, kofi ne, shi ne kizanu. An gane ku? Wato yawan kofunan da ke wajen kenan. Sai manzon Allah ce man shariba minha fala yazma'u abada, dukkan wanda ya sha daga cikin wannan tafki babu shi babu kishirwa har abadan abada. To Allah sa mu cikin waɗanda za su sha a cikin su. To da haka ya take waɗannan hadisai su ne hadisai mafiya fitowa, duk abin da ba su ba cikin hadisai zai shiga cikin ma'anar su ne, waɗanda suke nuna alkawfar tafki ne ke ɗantacce wanda aka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan malamai suna yin saɓani, shin sauran musulmai da ke cikin al'ummomin baya, kamar musulman lokacin Annabi Ibrahim da na lokacin Annabi Salihu da na lokacin Annabi Nuhu, za su sha daga ruwan alkawfara ko kuma sai musulmai ɗan al'ummar manzon Allah kaɗai? Zance mafi inganci, musulman al'ummar manzon Allah ne kaɗai za su sha. Ina fata an fahimta. Dan manzon Allah ya nasanta haka, yake taridu alaihi ummati yawmal qiyamah, al'umma ta ce za su gangara su sha wannan ruwan a ranar tashin kiyama. To kaga wannan akwai girmamawa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma darjantawa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ubangiji ce inna a'tainaka al-kawthar fa salli li rabbika wanhar. Salli li rabbik, kai sallah domin Ubangijinka, wanhar kuma ka soke raƙumi. Wato dan shi raƙumi soke shi ake, ba kwantar da shi ake a yanka ba. Ana maganar soke raƙumi lokacin wato ainihin layya, soke raƙumi lokacin hadaya, wato ga wanda ya je aikin haji na kirani ko kuma aikin haji na tamattu. Ina fata an fahimta. Manzo Allah kuma ya ji wannan umarni sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi zuwa aikin hajin da ya je shi kadai a madadinsa da iyalan gidansa ya yanka raƙumi 100 ya gabatar a matsayin hadaya. Wani attajiri ne a garin da ya taɓa zuwa aikin hajji ya yanka ko da rago biyu? Na manzo Allah raƙumi 100, 70 duk da hannunsa ya yanka, sauran kuma ya bar wa sahabbai suka karasa masa sallallahu alaihi wasallam. Yasa aka ce ya fi kowa kyauta a tarihi. Wa kuma da ya yanka raƙumi 100 gaba ɗaya lokaci guda a hadaya duk ya bayar in banda manzon Allah ba. An gane ku? Shine fasalli li rabbika wanhar. Waɗansu malamai sun fassara fasalli wato sallan layya ɗin kenan. Salli li rabbika, kai sallan layya Domin girmama Ubangijinka da bauta gare shi, wanhar, sannan kuma ka yanka dabba ta layya. Sallar idin layya, sannan kuma yanka dabba ta layya. A taƙaice dai ana ɗaukan ayar a matsayin umumi. Lafazin sallah ya shafi kowace sallah, lafazin yanka ya shafi dukkan yanka halattacce ko kuma wanda yake na sunna, yanka na sunna ko kuma wanda yake na wajibi, duk ya shafi wannan gaba ɗaya. Fa salli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwa al-abtar. Wani hadisin daban ya tabbata cikin Sahih Muslim. Ka'ab ibn al-Ashraf ya zo wurin kafiran Makka, sai suke tambayarsa, ga wani mutum ya fito daga cikin mu, yayi tawaye, yayi da awar shi annabi ne. Ku Yahudawa ku ne masana littafi, shin akwai waɗansu alamu a cikin littafin ku da ke nuna wannan mutumin annabi ne? Ina fata kun fahimta. Sai Ka'ab ibn al-Ashraf yake ko alama, babu wata alama da muke da ita da yake nuna cewa wannan mutumin yana da gaskiya ko ma annabi ne. Ko kun ma fi shi gaskiya din, ku ne mutanen kirki, in an kwatanta da su kun fi shi kirki. Ina fata an fahimta. Sai Ubangiji ya saukar da alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut wa yaquluna lil ladzina kafaru ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila. An gane ko? Ulaika allazina la'anahum Allah wa man yal'an Allah falan tajid lahu nasira. Ayoyin nan guda biyu cewa dubo ɗansu waɗanda aka ba su littafi da gangan sun yi imani da shaitan, sun kafirce ma Allah ta'ala, sun yi da tagutu, har ma suna cewa kafirai ha'ula'i ahda min allazina amanu sabila. Wai kafirai din hanyar da suke kai ta kafirci da bijire ma Allah ta zama mafi shiriya da kimtsuwa sama da hanyar da annabi da mummune suke kai. Ina fata an fahimta. Daga nan gurin kuma sai aka sake saukar da inna shani aka huwal abtar. Ina fata an fahimta. Wato abin da inna shani aka huwal abtar ke nuna wa lalle mai muna na maka shine mai yankakken baya. To me yasa mai muna na maka shine mai yankakken baya? Wato ta zama martani ayar ga shi Ka'ab ibn al-Ashraf, kuma sannan ayar ta zama martani nan take wato ainihin ga su kafiran Makka. Domin Ka'ab ibn al-Ashraf yana ƙoƙarin ya kusa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka nemi ya bayyana gaskiyarsa, me ya sani game da shi. Su kuma kafiran Makka kuffar da suka ba suka ce al-muntabir. Idan an ce al-muntabir, wato suna nufin mutumin da yake mai yankakken baya, ma'ana ba ya da ɗa namiji wanda ko da annabin ya mutu ɗan zai gaji shi, zai mutu a huta da shi. To sai Allah ya ce to ba kai ne mai yankakken baya ba, inna shani aka huwa al-abtar. Mai mun na maka shine mai yankakken baya, ma'ana su kafiran maka su ne waɗanda ba su da albarka. Kai kan za ka samu masu maka shaida tun daga lokacin da warka har zuwa ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. To a taƙaice abin da ya shafi inna a'tayna ku kawtar kenan. Abin da ya shafi qul ya ayyuhal kafirun, sura ce wadda take Makkiya, ita ce sura ta 109, tana kunshe da ayoyi shida. An gane ko? Ubangiji ta ala ya buɗe cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'bud wala ana a'budu ma abadtum wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Akwai surori guda biyar a cikin Alqur'ani mai girma wanda duk sun fara da kul. Farko qul uhiya ilayya annahu istama nafar min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Na biyu qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Na uku qul huwa Allahu ahad. Na huɗu qul a'udhu bi rabbil falaq. Na biyar fa na biyar qul a'udhu bi rabbin nas. Ba su da shida, su kaɗai ne surorin da suka fara da kul a cikin duk Alqur'ani mai girma. Qul ya ayyuhal kafirun, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an gane ku, wanda ya karɓo daga Farwa ibn Nawfal, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa. Manzon Allah ya ce da shi Nawfal din, ikra qul ya ayyuhal kafirun thumma nam ala khatimatiha fa innaha bara'atun min ash-shirk. Yace in ka zo kwanciyar barci karanta qul ya ayyuhal kafirun, ƙarshen abin da za ka yi barci ya ɗauke ka ya zanto shi ne aya ta ƙarshe cikin kulliya ɗin, lakum dinukum waliya dini.
Yace fa innaha bara'atun min ash-shirk, domin barranta ce daga shirka. Wato kamar ka kulle yininka da jaddada tauhidi ga Ubangijinka, wato kana mai cewa dukkan kafiran duniya lakum dinukum waliya dini. Kaga bara'a cikakkiya ke. Ina fata an fahimta. Sannan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko cikin raka'o'in raka'a ta fajr, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. An gane ko? Ya tabbata kuma wani lokacin a madadin su sai ya karanta Fatiha kadai. Ya tabbata kuma wata rana idan ya karanta Fatiha sai ya karanta qulu amanna billah وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. في سورة البقرة. أركع تجد فاتحة دا قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم أن لا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Haka a cikin raka'o'i guda biyu na tawafi, ga wanda ya kammala tawafi zai raka'o'i guda biyu a wurin maqam Ibrahim. Raka'a ta farko Fatiha da kul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da kul huwallahu ahad. An gane ku? A taƙaice dai kul ya ayyuhal kafirun tana cikin surori waɗanda suke da matuƙar falala. Ubangiji ta ala ce kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Ba wata bakar kalma a ciki da take buƙatar sarki. Amma abin da malamai suke cewa shine an maimaita rashin bautar manzon Allah ga abin bautawar kafirai har sau uku, kamar yadda aka maimaita rashin bautar kafirai game da abin da manzon Allah ke bautawa har sau nawa? Har sau uku. Ina fata an fahimta. Misali, la a'budu ma ta'buduna wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budu ma abudu. A'budu inda ya shafe shi da kuma a'budu inda ya shafe shi, idan ka bi an maimaita kowanne masu ɗin su uku. Suka ce hikimar da ke cikin haka shine zamani guda uku ne, ko dai zamanin da ya wuce kamar ɗazu, jiya, shekaran jiya, makon jiya, watan jiya, bara, bara wata ba ya wuce ba, ko wanda ake ciki shine yanzu nan da muke magana, ko wanda zai zo nan gaba shine minti 2 masu zuwa, yini ɗaya mai zuwa, mako ɗaya mai zuwa, wata mai zuwa. Ina fata an fahimta. Zamani guda uku ne, ba ya da na huɗu ko akwai huɗu? Babu. Ko wanda ya wuce, ko wanda ake ciki, ko wanda zai zo. To sai aka nuna ta kowanne ko uku. Ma'ana a da jiya, ɗazu da jiya da shekaran jiya da makon jiya, manzon Allah bai bauta abin da suke bautawa ba, su ɗin ma ba su bautawa abin da yake bautawa ba. A yau da ake magana yanzu ba zai bauta abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta nasu ba. A gobe da jibi da gata ba zai bauta abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta nasu ba. Haka ne ko ya ga wani? Ku buɗe ku gani. Wal ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wannan wani zamani ya shafa? La a'budu ma ta'budun. La a'budu ma ta'budun. Ya shafi nan gaba kenan. Gaskiya ne, ya shafi nan gaba kenan. Ka san idan kana so ka jarraba ma'luma sun mutum, idan yake kaza sai ka ce in, to in yana tabbata ce haka ne. Amma idan ka ce in sai kuma ya canza, ma'ana ba ma ka kai ki. Ina fatan kun fahimta. La a'budu ma ta'budun a gobe da jibi da gata. Wala antum a'buduna ma a'budu a yau kenan, a yanzu. Wala ana abidun ma abattum yau kenan, a jiya. Dan ya ce abattum ba fi ilmi ma ba ne ba, a jiya kenan. An gane ko?
Idan ka ce me yasa wala antum abiduna ma a'budu ya zanto yanzu, wato saboda shi lafazin abiduna ismul fa'il ne, shi kuma ismul fa'il ya halatta ya nuna abin da ya faru jiya, ya halatta ya nuna abin da ya faru yanzu, ya halatta ya nuna abin da zai faru nan gaba. Ko da yake su auren kufiyuna don mazhabin mutanen Kufa cikin malaman nahawu suna ganin ya dullu alal madi ne kaulan wahida, amma basariyawa ba su da wannan ba. Kuka muna tare da basariyawa a wannan babu, a wani babu ko muna tare da yan Kufa. Ina jin ma'anar ta fito ba ko an rubuta kalmar kalmar ba. To a taƙaice dai kaga wannan abin da yake nuna wa wato iyakacin abin da ake kira alwala wal bara, aqida ta alwala wal bara, ya kasance mummunai sun barranta daga kafirai, sun barranta daga kafircin kafirai. Shi kafiri za ka barranta daga bautar da yake yi, ka hau kujerar naki ba ka yadda da ita a cikin zuciyarka ba, kuma ba za ka goyi bayan ta ba, kuma shi kanka ba ka yadda ba da abin da yake yi din na bauta. Dole sai an samu tamamin mukafala, cikakkiyar rabuwa, don abin da ke haɗa mutane su zama ɗaya shine kalmar shahada. An gane ko? Abin da kuma ke rarraba mutane shine aqida. In aqida ta rabu, ko da akwai auratayya an rabu da juna kenan, ko da akwai haifayya an rabu da juna kenan, ko da akwai dangantaka da uwantaka an rabu da juna kenan. Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa ya bunayya kan ma'ana wa la takun ma'al kafirin, kan ya ce ta'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Annabi Nuhu ya ce la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Allah ya ce wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin wa qila ya ardu ma'i ma'aki wa yasma'u aqli wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wa sawat ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Fa idan lam yafalu wa nada Nuhu rabb. Da annabi Nuhu da an halaka da kansa an dirme da cikin ruwa, sai ya kira da babban murya, rabbi inna bani min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkam. Kai ne mafi hukunci masu hukunci. Sai Allah ya masa da martani cewa ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min al-jahilin. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكون من الخاسرين. أتكتب أكيد الولاء والبراء tabbatacciya ce cikin musulunci. Musulmi zai goyi bayan addinin musulunci da ko musulmai ɗan uwansa, ya so musulunci ya so ko musulmai ɗin, ko da bambancin yare ya raba su, ko da launin fata ya raba su, ko da ƙasa ta raba su. An gane ko? Kuma zai ki kafirci da kafirai, ko da gari ya haɗa su, ko da uwa da uba sun haɗa su, ko da launin fata ya haɗa su. In ba a yi wannan ba, to su kafirai a wannan ka'ida suke rayuwa. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Sashen su mataimaka sashi da duk inda kafirai suke. Sa iya yin rigima tsakanin su da juna, amma in ɗaya ɓangaren zai yaƙi musulmi, to sun yi su taimaka wa wancan ɗaya ɓangaren ya yaƙi musulunci, in an gama su koma rigima su da juna. Haka Allah ya sa ka'ida ce a tsakanin su haka. Ba'duhum awliya'u ba'd. Sai kuma Allah ya tafi da marsuwa illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi wannan ba, za a samu fitina a ban kasa mai girma tare da fasadi. Za a samu fitina da fasadi mai girma a ban kasa. Yau ko fasadin da yake faruwa ke. Musulman Afghanistan dukkan duniyar musulunci ta wace musu baya, musamman shugabanni da gwamnatoci. Ko ba haka ba? Da haka sai kafirai suka yi ƙungiyar kawance ƙarƙashin Amerika da goyon bayan Ingila da sauran ƙasashen Turai da kuma masu rauni daga cikin ƙasashen musulmai, aka haɗu ake fasadin da ake yi wa Afghanistan. Ta kun fitnatun fil ardi in kenan na fasadun kabir. Duk da haka Amerika ba za ta iya yakar ɗan Taliban ta ci nasara a kansu ba ita kaɗai, ba kuma za ta iya yakar ɗan tanzimin ka'ida ta ci nasara a kansu ba ita kaɗai, har sai ta kai waɗansu musulmai da ba su san manufa a cikin rayuwa ba. Yau Amerika tana amfani da sojojin ƙasa ne waɗanda suke na musulmi, yan Northern Alliance da kuma yan Western Alliance. Yau an samu yan Western Alliance a cikin su, wanda suna kawance don saboda yakar Osama bin Laden da mataimakansa da menene ɗinsu. Kaga kamata ya kuwa yawa su yaƙi Amerika don ita ce abokin adawa ta su gaba ɗaya. Sun fi kusa tsakanin su da waɗancan, ko da bambancin siyasa ya raba su, ko ɓangaren wannan ɗan arewa ne wannan ɗan kudu a cikin ƙasa ya raba su, ko wannan ɗan ƙabilar Uzbek ne, wancan ɗan ƙabilar Tajikistan ne, wancan kuma ɗan ƙabilar Boston ne. Duk wannan ba shi ne matsala ba, tunda dai addini ya haɗa su da ya kamata su fahimci wannan. To wannan darasi ne ga sauran dukkan musulmi a ko'ina suke na duniya. Amerika za ta iya neman goyon bayan ɗan Northern Alliance da yan Eastern Alliance da kuma duk kuma su yayi dan a karya Taliban, a karya 'yan tanzim al-Qaida, bayan an gama da su kuma sai ta zo ta yaƙi waɗannan. Abin mai sauƙi a rin Amerika. Ina ba za mu fahimta. Dan babban abin da Amerika take so ta je ta kai makamai ta girke a wajen. Ta kuma kai sojoji ta yi base ɗinta na soja a wajen. Kaga a nan sai ya zama mata da sauƙi kai hari da nukiliya ɗin Pakistan a rusa shi. Ko ita ta yi ko ta leki a turan ta ba Isra'ila, Isra'ila ta zo ta yi. Sannan kuma zai zama mai sauƙi a kai ta kai hari ga makaman Iran. Duk wanda mai sauƙi daga ita. Sannan zai zama mai sauƙi a gare ta daƙile sojojin neman ƴanci da yankin Jammu da Kashmir a India. Manufofi da yawa Amerika take so ta cima. Sannan zai zama mai sauƙi a gare ta abin da Rasha ta yi shekaru sama da 50 tana so ta yi, shi ne samun ta yi influencing a cikin Afghanistan. Yau Amerika ta zo ta sami cikin abin da bai kai wata 6 ba. Da dai manufofi masu tarin yawa, Allah ya tsare mu. Duk abin da muke so in ce, abin da ya buɗe ƙofa aka samu wannan shine mai rashin aqida ta alwala wal bara'i tsakanin mu musulmi. Inda akwai aqidar lakum dinukum waliya dini, da Amerika ba za ta samu wannan damar ba. Sura ta gaba, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. An gane ku? Wannan sura ita ce suratul Nasri. Waɗansu malamai suna kiranta suratul Tawdi', at-tawdi' bil ayn, wato surar bankwana. Waɗansu suratul Nasri shi ta shahara da shi, amma suratul Tawdi' malamai sukan faɗe ta saboda abin da ta kunsa na bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ce idza jaa nasrullahi wal fath. Al fath a nan ana nufin fathu Makka. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. An gane ku? Afwaj jam'i na fawj. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ga idza shartiyya, ya kamata a samu jawabi shart. Menene jawabi shart? Ba ya kuka shiru ba. Eh? Dai yakun mahzufan, to ya za mu kaddara shi? Yakun mahzuf. Yakun mahzuf, jamil jiddan. Ya za mu kaddara shi? Ka san shi ko kadiru ba abin da yake sauƙi a cikin nahawu. Kana da za ka kaddara dukkan abin da yake sai ya jumla ta ba da ma'ana. Za ka ce idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja hadara ajaluka. In har haka ta faru, to ajalinka ya zo. To tunda ajalinka ya zo ne za ka fasabbih. Sai ka yi tasbihi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana. Me yasa ba mu mayar da fasabbih ya zanto jawabi ko ya zanto shine jawabi ba? Don tun daga abu na zahiri da shi ya kamata a sa, ba za a koma zuwa ga kaddarawa ba. To amma saboda idza jaa fi'li madi, to ya kamata jawabu shart din ma ya zanto ne fi'li madi. Ya za ka ga da fi'il al-amr ya zanto shine jawabi sa? Ba zai zama karko ko ba ko kin nahawu. Alƙalan nahawu ba su da wannan ba. Dan fasabbih ne fi'il al-amr ne. Jaa wanda yake shine fi'il shart ne, shi kuma fi'il madi ne. Ba yadda za a yi dole sai ka kawo masa dan uwansa. Ina fatan kun fahimta. To kaga kenan idza jaa nasrullah wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan hadara ajaluk. In dai nasarar Ubangiji ta zo, kaga mutane suna ta shiga addinin musulunci ƙungiya ga buɗi, ko mutane suna ta shiga addinin musulunci ƙungiya ƙungiya, ko jama'a jama'a, ko tawaga tawaga, to ajalin ka ya zo. Dan haka sai ka yawaita tasbihi, fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Nasa'i daga Abdullah dan Abbas, ya ce lamma nazalat idza jaa nasrullahi wal fath ila akhir sura, qala, yayin da wannan sura ta sauka zuwa ƙarshe, haka zuwa ƙarshe, sai ya ce nu'iyat li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nafsuhu hina unzilat.
Wato an shelanta wa manzon Allah kwanan sa ya kusan karewa sakamakon saukar wannan sura, in ji Abdullah dan Abbas. Fa akhadha fi ashadd ma kana ijtihadan fi amr al-akhirah. Yace daga lokacin sai manzon Allah ya tarkan ya ayyuka da yake na al'amarin lahira irin wanda da baya yi, tunda idza ja'a ta sauka ya ga ya kusa, wato an ba shi cewa lokacin mutuwa ya kusa, sai yake nan ta aiki sama da don ya kasance ƙarshen abin da zai shine mafi kyawun abin da ya taɓa yi a rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam. To haka ake son bawa ya kasance. An gane ku? Fa qala rajulun, sai wani mutum yake, ya rasulullah, wa ma ahlul yamani? Su ko mutanen Yaman su wane ne su? Qala, sai manzo Allah ce, qaumun raqiqatun qulubuhum layyinatun qulubuhum, al-iman yaman wal hikmatu yamaniyya wal fiqh yaman. Manzo Allah ce mutanen Yaman mutane ne masu sanyin rai, masu taushin zuciya. Shi kansa imani din ma dan Yaman ne, hikima ba yamaniya ce, kuma ma shi kansa fiqh ma dan Yaman ne. Wato wannan sai sun kai ga mutanen Yaman. To wannan ko da yake akwai wani hadisin daban, shi na ina jin bai kawo shi ba, wanda da shi ya kamata mu fara kawowa kamar kafin wannan. Wato a fassara nasrullah, menene nasrullah da aka ce idza ja'a nasrullah wal fath, fathu da an yi da fathu Makka. To nasrullah din me yake nufi da nasrullah? Shi ne suka ce karɓar mutanen Yaman addinin musulunci. Eh, karɓar mutanen Yaman addinin musulunci su shi nasara ce ta Ubangiji, saboda sun yi himma ƙwarai da gaske wajen ayyukan addinin musulunci, sun yi kwazo ga kuma Allah ya ce al-imanu yaman, imanin ma ɗan Yaman ne, wal hikmatu yamaniyya wal fiqh yaman. Sai ba ta ku fahimta. Wato wannan na nuna falalar mutanen na Yaman ɗin nan da muka sani ko yau, wanda take da capital ɗin garin Sana'a, ita ce dai manzon Allah ke nufi sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daga cikin hadisan da suke nuna falalar Yaman, kamar da akwai hadisai da suke nuna falalar Sham. An gane ku? Ya tabbata kuma daga Ummu na Aisha, Allah ya kare da gare ta, kamar da hadisi yake cikin Sahih Muslim, tace manzon Allah ya kasance yana yawaitawa kafin ya mutu, dab da mutuwarsa yana yawaita faɗin subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Suna fata kun fahimta. Kun ga wannan wata ban da hadisin da akwai hadisin da ya zo wannan sahara, riwayar Bukhari da Muslim. Shine ne subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfir li. Shine wannan Allah ya ne riwayar Bukhari da Muslim. Tace manzo Allah yana yawaita faɗin wannan, yana ya ta'awwal Qur'ana, yana fassara Qur'ani. Wato subhanaka allahumma ya zanto fasabbih, wa bihamdika ya zanto fasara ne bihamdi rabbika. Allahumma ighfir li ya zanto fasara ne wastaghfirhu. Haka su ya ta'awwal alquran, yana yawan karanta wannan cikin ruku'i da kuma cikin sujada. Wato zikirin da ake cikin ruku'i da sujada. Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li. Subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfir li. Mafi karanci uku, mafi yawanci ko ba a maka iyaka ba, cikin ruku'i ko sujada, sallar farilla ko sallar nafila. Amma a wannan riwayar ta Muslim tace subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Kana annabi yana yawan faɗa kafin ya mutu, ba tare da ta bayyana cewa cikin sallah ko wajen sallah ba. Amma wata riwaya kawai ta nuna cikin sallah ke yin wannan siga. Kana ba ta guna fahimta da kyau. Qalat Aisha tace قلت يا رسول الله ما هذه الكلمات التي أراك أحدثتها تقولها؟ Saka da wani bakin kalmomi ne da na ji kuma kwanan nan kana ta yawan faɗar su. Kala, sai manzon Allah ce da ita, ju'ilat li alamatun fi ummati idza ra'aytuha qultuha. Manzon Allah ce an sanya min wata alama ce cikin al'ummata, da zaran na ga wannan alamar sai in rinka faɗin wannan kalmomi. Kuna ganewa? Idza jaa nasrullahi wal fathu ila akhir sura. Yace da wannan sura take kuma sai take ga alama kaza, in ka ga alama kaza ta faru, kaza ta faru, to ka rinka yawan faɗa. Wato wannan yana da annabi ba yawan faɗin subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayka. Sai lokacin da wato wannan sura ta fito.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Umar dan Khattab ya kasance yana tara manyan dattijai da aka je yaƙin Badar da su. Kafin ko cikin sahabbai waɗanda suka je yaƙin Badar suna da falala akan sauran. Yana tara su idan zai shawara wani abin da ya shafi gwamnatin musulunci. Wato mahalarta yaƙin Badar hafizan cikin su suna yan cabinet ɗin Umar ɗan Khattab. Kun gane da kyau? To lokacin da biyu kira ya ban a tattauna, sai ya zo da Abdullahi dan Abbas ya ba shi wakilci a cikin majalisin. Sai da tijan mun suka damu. To mu ma muna da yara kanana, inda mun so sai mu rinka tahowa da su, dan me ake tahowa da yaro cikin mu? Kuma dan Khattab sai ya bi su. Sannan sai fara sai ce, me za ku ce game da faɗin Allah ta'ala idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi ila akhir sura? Me za ku ce? Fa qala ba'dhum, sai wadannan suka ce, umirna an nahmad Allah wa nastaghfiruhu idza nusirna wa futiha alaina. Ayan umarce mu ne mu gode wa Allah, mu yi istighfari, mu nemi gafaransa idan an ba mu nasara, idan an mana buɗi. Mu da abin da muka sani na ba a kenan. Wa sakata ba'dhum, wadansu kuma suka yi suka ce gaskiya mu sani ba. Falam yakul shay'an. Umar sai ya shiru, bai faɗa ra'ayinsa ba. Fa qala li, sai ya kalli Abbas ya ce da shi, akadaka taqulu ya ibn Abbas? Haka kai ma ra'ayin ka ke da wannan sura ya Abdullah da Abbas? Fa qultu la. Abdullah da Abbas sai ce a'a. Sai ce fa ma taqul, to me zaka ce game da fassarar ta? Qala Abdullah da Abbas huwa ajalu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a'lamahu lakum. Yace ajalin manzon Allah ne, Allah ya sanar da shi ya kusa. In dai da idza jaa, to idan dai nasarar nan ta faru, in an buɗe maka, to ya sani ya kusa mutuwa kenan. Yace abin da sura kawai take nuna kenan. To wannan shine sirrin da waɗansu suka sa mata suna suratul tawdi'i, surar ne bankana. Dan waye ke bankana? Wanda yake kan tafiya. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tawwab ya zama sunan daga cikin sunayen Allah. Duk mai neman tuba a wurin Allah sai ya babu laifi ya tawassuli da tawwab. Ya tawwab tub alayya. Sura ta gaba, tabbat yada abi lahab wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ana kiranta suratul Masad. Sura ce makkiya, ita ce sura ta 111, ayoyin ta guda biyar ne. Tabbat yada abi lahab wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Ko wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi da Abbas, Allah ya kare da gare shi, lokacin da Allah ya saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gargaɗi dangin ka makusanta, sai manzon Allah ya kira dangin sa makusanta gaba ɗayan su suka taru, hatta ta da Safa, ya hau dutsen Safa, su kuma suna ƙasa. Fa haka fa sai ya kira yake, ya sabaha. Fa qalu man hada? Lokacin da ya amfani da wannan kalmar ya sabaha, sai suka ce waye wannan yake kira? Suka je suka taru, fa jama'u ilayhi. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ara'aytum in akbartukum anna qawlan takhruju min safahi hadha al-jabal akuntum musaddiqin? Ku bani labari. Idan na ba ku labarin cewa ga waɗansu mahawa dawaki nan a bayan dutsen nan, kaga su yana saman dutsen zai iya gani yana kai, amma su suna baya ba za su gani ba. Ga waɗansu mahawa dawaki nan za su kawo muku hari, in na ba ku wannan labarin za ku gaskata ni? Yace da su haka. Suka ce ma jarrabna alayka kadiban, haka mu taɓa ganin ƙarya ta tare kai ba, me zai hana mu gaskata ka? Ba yadda za a mu kare ka, za mu gaskata ka. Qala, sai manzon Allah ce, fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. To ni mai gargaɗi ne a gare ku, Allah ya turo ni tun kafin azaba mai tsanani ta zo. Qala Abu Lahab, Abu Lahab na cikin tawagar sai ya tashi ya ce, tabban laka, ma jama'atana illa li hada. Tabban laka, hasara ta tabbata gare ka, halaka ta tabbata gare ka, ma jama'atana illa, yanzu da ma dan wannan kawai ka tara mu. Sai kawai ya tafi sa. Kuma kama sai ta ke tafi. Fa nazalat, wa Allah ya saukar da tabbat yada abi lahab wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab.
Idan an ce tabba, madin kenan, mudari yatibbu, masdarin kalmar at-tabab ko at-takbib, wa mazaduhum ghayr takbib, wa kadhalika akhdhu rabbuka idha akhadha al-qura wa hiya zalima. An gane ku? At-tabab to at-tabab ala rabbi yana nufin al-halak, halaka, ko al-khusran, hasara. Kun gane ku? Tabbat yada Abi Lahab, hannayen Abu Lahab sun yi hasara, ko hannayen Abu Lahab sun faɗi, wa tabba, shi kansa ya faɗi, ko shi kansa ya yi hasara. To kaga tabbat yada Abi Lahab, Larabawa sukan jingina hannaye amma suna nufin gangan jiki gaba ɗaya. Allah ta zalika bima qaddamat yadaka wa anna Allah laysa bizallamin lil abid. Qaddamat yadaka ma'ana abin da kai kai da kanka, saboda hannaye suna da tasiri wajen bayarwa ko karɓa. Bayar da abu na zalunci ko kuma abu wanda yake ba na adalci, karɓar abu na zalunci ko abu na adalci, ko ba haka ba, ko ba ka zalunci ba qaddamat yadaka, amma ana nufin dukkan jikin ɗan adam. To da aka ce tabbata da Abi Lahab wa tabba, in mun yi wannan fasaran ya zanto kalmar wa tabba me kuke nuna wa? Ba wai ma'ana ta ba, ma'ana ta kan ina riga na faɗa mana yanzu na tambaye ku ba ai sai zama gwarin ci kenan kuma. Yau shi ne dama nake so yanzu ku ce tauhidi, in ce ba tauhidi ba ne ba. Tunda an ce ya da Abi Lahab ba gaban sai sai kenan wa tabba ya zama tauhidi kenan, suka ce a'a. Jumlar tabbat yada Abi Lahab suka ce jumla ce du'a'iyya, wa tabba jumla ce kabariya. Wato da aka ce tabbat yada Abi Lahab, Allah ya tabar da Abu Lahab, addu'a ce. Ko hasara da ta tabbata da Abu Lahab. Wa tabba kuma ma ya tabe kun. Wato jumla ta farko ne take du'a'iyya, addu'a ce, jumla ta biyu ba kabariya. To wannan ya fi don idan ka ba da wannan ma'anar sai zan to ta'sis ne, wanda a ta'sis aula min tawkid. Amma in ka ɗauka jumla ta farko kabariya ta kuma kabariya, ya zanto jumla ta farko mu'akkada, wannan ko mu'akkida, ya zama tawkid kenan, wanda at-ta'sis aula min tawkid. Tabbata da Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa da abin da ya tara ba zai wadatar da shi kuma ba ranar tashin kiyama. Sayasla naran, yasla, sayasla naran, da sannan zai shiga wuta za ta lahab, ma'abuciyan harshe, harshen da yake mai kuna mai zafi. Akan ce lahab bi fathil ha, akan ce lahab bi iskan ha. Ha ɗin nan ko mata fata ko mata iskani. Lahab, lahab. Ina fatan kun fahimta. Qira'a bi kuma ta tabbata da shi. Akwai qira'a a shari'a wadda ta tabbata da mu. Wa imra'atuhu hammalatul hatab, da matarsa da ake kira hammalatul hatab. Wato hammalatul hatab, wadanda suka ce a nan siffa ce ta abin da take yi a nan gidan duniya. Hammalatul hatab mai ɗauke da kiraren wuta. To Larabawa sukan ce da mutum mai ɗauke da kiraren wuta in mutum ya zanto magulmaci ne, mai ɗaukan zance daga nan wani mai konan dan ya haɗa mutane husuma. Kaga daidai yake da mai tayar da gobara a gari. Yadda mutum idan ya riƙe kan itacen wuta ya ɗogano, ya je ya sa a wannan birnin, ya sa a wannan danga din, ya sa a jikin wannan, ba sai ya kona gari ba. To haka magulmaci mai yawo da wutar baka, ya je sauran wannan, ya je falon wannan, a yi hira da shi ya kwashe zance, ko kuma je falon wancan kuma ya faɗa masa. Ya je wurin aboki ya ɗauko ya faɗa aboki, ya je wurin ɗa ya kowa uba, ya ɗauki daga wajen uba kowa ɗa, ya ɗauka daga wajen mace kowa mijinta, ya ɗauka daga wajen kishiya zuwa wajen kishiya, ta ɗauka daga wajen ɗa zuwa, akwai wannan cikin maza, akwai wannan cikin mata. In namiji ya ce masa hammalul hatab, in mace ce sai mu ce mata hammalatul hatab. Haka kun malamai suka fassara. Wadanda suka ce a'a, ana nuna abin da za ta ɗauka mahallin sakamakon da ranar tashin kiyama. Za ta kasance tana ɗauke da itace a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare. Dan tana cikin masu munin zance ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma ita ba ta iya masa Muhammad, sai dai ta ce Muzammam. Kaga Muhammad ba abin yabo ba kenan. Fa bil arsh mahmud wa hadha Muhammad. To ita ba ta sai dai ta ce Muzammam. Idan an ce Muzammam abin zargi, sai ta ce muzammaman kalaina wa dinahu abaina, ta take cikin baitin waƙa ko rabin waƙa. Muzammaman abaina wa dinahu qalaina, ma'ana mun tsana Muhammad, mun tsana addinin sa.
Mun tsani muzammam abin zargi. Sai manzo Allah sai Allah ya kare mun zage shi. Suna na Muhammad, a maimakon su kama sunan Muhammad su zaga, sai su zagi wani mai suna Muzammam wanda ba ni ba ne. Su ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Fi jidiha hablum min masad, habl wato wuyan da kenan. Akwai hablum min masad, igiya min masadin ta kaba, don kaba wanda ake fuskawa ko tamka ta dabino, wato wanda ganyen dabino ke jiki, wanda su ne Masad a larabci. To amma nan Masad din da ake magana wato a cikin wutar jahannama yake, za a masa abun wuya da shi ranar tashin kiyama. Allah tsare mu. To a taƙaice dai wannan na nuna faduwar Abu Lahab. Kuma to wannan na nuna addinin musulunci ba addini ba ne da kabilanci, domin Abu Lahab yana cikin dangin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce an zura shi da kafal akara dina, wato daga danginka mafiya kusanci ma daga cikin dangin Abu Lahab na ciki. Amma da aka saukar da sura su kutun dangi, aka la'ance shi, aka kore shi daga ramar Ubangiji. Dangantaka da annabi ba ta masa amfani ba. Amma ga Bilal dan Afirka, bakin fata, sayayyen bawa, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi, me kuke yi ne na guma kun ta kalman ka a gidan aljanna? Yake da Bilal. Kaga addinin musulunci akwai da kabilanci, ko babu wariyar launin fata. Don yaya aka yi aka kai Abu Lahab cikin wuta, ga kuma Larabe farin fata, dangin gidan annabi, ba hakiman dangi a kai wuta, ko ba kwaraitan dangi a kai wuta, amma ga wato ainihin abin nan ga da suna Bilal dan Habasha, dan Afirka, bakin fata, manzon Allah ya masa albishir da gidan aljanna tun yana da rai. Ina ga dan fahimta. Wato shi Bilal din, wato ƙarfin imaninsa, lokacin da ake kawo mutane a musu azaba, an halatta ma ya halatta mutum ya yi taqiya. In kafirai sun rutsa ka, ka faɗo ta kalma da za ta faranta musu rai, an yafe maka. To amma rubin ya ce ita suka rinka faɗa su ƙyale su. Allah ya saukar da man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma Bilal ma wannan rukutar ma ya ce ni ba zan karɓa ba. Sai jikan sayyidina Abubakar Siddiq ne. Yana da wata wajen mahaifiyarsa yana da dangantaka da Annabi Dauda, da wajen babansa kuma yana da dangantaka da Annabi Adamu. A wata fili. To mu ba waye ba da dangantaka da Annabi Adamu? Ina ba ta fahimta. Har uba ya san da dangantaka da Annabi da Adamu. Ba ta bai ba. Kowa a duniya dangantaka. Cikin nan kan duk suna dangantaka da Annabi Adamu. Wa amma wannan wata ni'ima ce da zai faɗa. Shi kadai aka baban da sauran. A gaskiya ka'idar musulunci shine ka yi aiki ko ka damu da dangantaka. An gane ko? Innamal fata man yaqulu ha ana za. Laysa al fata man yaqulu kana abi. Jarumi shine wanda yake cewa ni, rago wanda yake cewa babana, kakana, ma'ana kai baka da matsayi kenan. Suka ce idza sakarta bi aba'in lahum sharafun qulna sadaqta walakin bi ma walad. In kai alfahari da iyaye kakanni masu matsayi, sai mu ce ƙwarai mun yarda suna da matsayi, amma wanda suka haifa din fa. Kawai dan babanka ya zama masa matsayi sai ka zama, kawai dan babanka ya shugaban kasa sai kai, kawai dan babanka ya sarki kai ma sai kai. Yau duka wanda babanka ya sarki ne ya sarauta, duka wanda babanka ya gwamna ne ya gwamna. To haka duka wanda babanka ya zama annabi shi kuma sai zama annabi shi ba. To balantana jika ba jika na a dan gidan kyar da annabi haifa ba. Dan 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 can ne su can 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 an tafi can wurin wajen matakala 15 ko 20. In ma ya tabbata a gaskiya ke. To amma su faye da awar saka kuma inda za ku ga gane kariya suke yi, in an ba su zakka sai su karɓa, ya an ba su sadaka sai su karɓa. Kuma zuriyar gidan annabi haramun ne su sadaka, duk jikon annabi haramun ne ya sadaka.
Zakka wannan bil ijma', sadaka ta nafila ce wadansu malamai suke cewa babu laifi su karɓa, amma ko ita ba su da hujja duka. Zakka da ma ijma'i ne, iyalin gidan annabi, dukkan jikan annabi haramun ne ya ci zakka, in ya karɓa to ya tuta balbal. To aiki ya samu kenan. Suratul Ikhlas tana daga cikin surori masu ban mamaki. Idan an ce suratul nasr sai ka ga ja'a nasrul lahi. Idan an ce suratul kafirun sai a ce qul ya ayyuhal kafiruna. Idan an ce suratul kautsar sai ka ga inna a'tainakal kautsar. Amma idan an ce suratul ikhlas, ina kalmar ikhlasi a ciki? Babu ikhlasi a lafazi, sai dai ikhlasi a me? A ma'ana. Ina fata fahimta. Ma'anar ikhlasin ta kunsa, amma babu lafazin al-ikhlasu, lafazin babu shi cikin sura. Ina fatan kun fahimta. Suratul ikhlas ita ce kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ji wani mutum yana karanta kul huwallahu ahad, yana ta maimaita ta a cikin kiyamul layl, yana ta maimaita ta. Falamma asbaha jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa zakara lahu dhalik. Shi Abu Sa'id al-Khudri da ya ji wani mutum yana ta maimaita ta cikin kiyamul layl, da aka waye gari sai ya zo wajen manzon Allah ya ambata masa. Ka annar rajula yataqallu, wato yana ganin kamar yaya kul wallahu kadai zai kiyamul layl ne ka. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce wallazi nafsi bi yadihi innaha la ta'dilu thuluth al-qur'an. Yace ina rantsuwa da wanda ne nake hannunsa, wallahi tana daidai da ɗaya bisa ukun alqur'ani bi girma. An gane ku? Kuna sanar da hadisin wani sahabi wanda aka nada shi yawa mutane limanci a cikin halin tafiya. Da ya yi fatiha sai karanta kul wallahu ahad, sannan sai ya wata sura da zai a kowace raka'a. Bayan ya fatiha sai karanta kul wallahu ahad, sannan ya sura da zai. Sai sahabban sai abokan tafiya suka ce ya ka hakura da ko dai kul wallahu ita kadai ko kuma kai sura da zaka yi, amma sai ka hada mana sura biyu a cikin. Yace me zafi? Ba dole ba ne sai na yi muku limanci, in dai ne zan yi abin da zan karanta kenan. In kuma kuna gaba ka san haka sai ku nada wani, ni na ga yi bi. Ni ne rigima a cikin addini ko? Mu ne nan muke hayaniya kan jalsatul istiraha ne, kan wani yayi kaza wani bai yi ba. Me ya zafi? In za ka yi zo ka yi. Su kuma suka duba ka ga sahabbai da adalci, ba ga duk cikin su ba wanda ya fi shi ya karatun Qur'ani. Suka ce ai ba wanda ya ƙarfi limanci kuma sai kai. Yace to sai ku haƙuri kenan. A yanzu mutanen mu suna da wannan adalci. Dan abu ga dan liman zai sai da tsige. Liman yana alwala ba za a tayar da sallah. Ba yi jiran sa. Wallahi musamman limamai a masallatan Ahlus sunna. Wato kaga masallatai na gargajiya gargajiya haka za ga su suna yin gudumi ne da yawa. Menene wato girmama limamin ya wuce musu kala zarrafi. Ko ba haka ba? Wato sai ma sallah ta kusan fita, wato ba za a yi ba, ana jin tsoro dan kar ka je ka yi cibi ya zama kai. Ko ba haka ba? To kuma a masallatan Ahlus sunna kuma sai rashin ladabi yayi yawa. Wallahi liman na cikin alwala kawai sai wani ya kama wani ya wuce gaba. Kuma sai ka je ka ga wani ya wuce gaba din, kuma mutane sun fi wannan kankan ba a sallar azhar da la'asar. A magariba ba ta yi don asirin su zai tono, saboda karatun bayyana za a ji kana tajwidi ko babu. Wallahi kuwa a sami irin yaran nan yanke da wani ya kusan kafirta ka dan ba ga tajwidi. To amma tunda azhar sai da la'asar ba wanda ya sani, sai kowa ya ba haka ba ne ba. Ai mun san halin juna. Ko kawai ke yi sai da kai ga wanda ka sani ba. To kaga adalci sun san ya su karatun Qur'ani, sai suka ce kai za ka. Da aka zo wajen manzo Allah sai suka faɗa manzo Allah. Sai manzo Allah sai to kai me yasa kake ta karanta Qur'an Allah? Yace wallahi san ta nake ya manzo Allah. Sai manzo Allah ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. San da kake masa ya mayar da kai dan aljanna. Tabbas. To ya halatta a karanta sura biyu cikin raka'a dai ko bai halatta ba? Allah sai qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akwai abin mamaki ƙwarai da gaske. Kaga akwai ahad akwai wahid a larabci. Idan an ce wahid zai iya yiwa yana da na biyu, akwai salim Kaga ala wazni wahid, akwai salis ala wazni wahid, akwai rabi, akwai khamis, akwai sadis, sabi, samin, tasi, ashir. In dai an samu wahid, ta iya yiwa ya samu na biyu da na uku da na huɗu, amma ahad ba ya da na biyu, ballantana na uku, ballantana na huɗu. Ɗaya ɗaya. Kun ce da su huwa Allah, shine Allah, ba ce wahid ba, ahad. Ina fatan kuna fahimta. Za ka sake Allahu samad, za ka sake wannan kalmar Allah dan saboda sabuwar jumla. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. As-samad wanda ake buƙatar shi idan an tashi, wanda ake nufatar shi da buƙata, shine as-samad. To kuma sai aka kore ma Allah da, aka kore masa iyaye, aka kore masa mata. Lam yalid an kore masa ne ɗake, wa lam yulad an kore masa ne iyaye, wa lam yakul lahu kufuwan ahad an kore masa ne mata ko abokin tare. Dan lam yalid bai haifa ba, kaga an kore masa ɗaki. Wa lam yulad ba ya haife ba, kaga an kore masa iyaye kenan, ba ya da. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kufu shine dukkan wani kininka, mace ko abokin tarayya, to Allah ba ya da. Da haka din kaga ahad din ta tabbata kenan. Wato kamar fasaran ahad ne, kasancewarsa a samadu, kasancewarsa lam yalid, kasancewarsa lam yulad, kasancewarsa lam yakul, duk wannan fasara ne ahad. Shi yasa kuma suratul ikhlas din tsantsan ta kadai ta ga Allah shi kadai. Suratul ikhlas sura ce mai girman gaske, ita kadai tana ɗaya bisa ukun alqur'ani. Sura ta gaba, qul a'udhu bi rabbil falaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq, sura ta 113. Min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Al-falaq, waɗansu suka ce hasken safiya, waɗansu suka ce al-falaq halitta kanta, al-khalq. Ina neman tsari a wurin ubangijin da ke kawo hasken safiya ko a wurin ubangijin halitta. Al-falaq, inna Allaha faliqul habbi, wannan faliqul habbi ay khaliqul habbi, ko faliqul habbi wato wanda ya tsaga kasa dan ƙwaya din ta fito, ko ya tsaga huda dan ƙwaya ta fito. Ina fata mun fahimta. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta ma'abucin sharri. Ina jin mun taɓa yin tafsirin wannan wani lokaci da ya wuce baya a cikin wata dangantaka, kila ba ku manta ba da kuka ji na yi amfani da Hausa, daga sharrin abin da ya halitta ma'abucin sharri. Saboda a cikin halittun Allah kala uku ne. Akwai abin da yake sharri ne maha, sharri ne tsantsa. Akwai abin da yake khairi ne maha, wato khairi ne tsantsa, alkhairi ne tsantsa. Akwai abin da yake lahu khalitun min hadha wa zak. Akwai ɓangaren alkhairi da tare da shi, akwai ɓangaren sharri da tare da shi. Sharri tsantsa kamar iblis, kamar wutar jahannama, a azan Allah wa ajarna. Wannan menene? Sharri ne tsantsa. Alkhairi tsantsa kamar mala'iku, annabawa, mursalai, musamman ulul azmi min ar-rusuli, musamman shugaban manzanni khatamun nabiyyin wa imamul mursalin. Waɗannan su alkhairi ne tsantsa, babu sharri ta tare. Amma abin da yake yana da sharri yana da alkhairi shine sun mu duka nan wajen. Eh, wata rana a ji daɗin ka, wata rana kuma ranar da yan siyar ka suka tashi a kasa jin daɗin ka. Haka matar ka take, wata rana kamar da kai kai ne sarkin garin nan, ka sarkin garin nan morewa. Wata rana kuma kamar da kai kai ne talakan ƙarshe a garin nan. Gidanka za ka shiga gaban ka na faɗuwa. Ka tashi fitowa ka fito da riga bai bai. To kaga ai kana da ɓangaren sharri. Wallahi akwai wani da ba ta kai masa tsiya da ya fito zai ƙetare titi, wallahi motoci suna taka masa burki, sannan ya farga cewa titi zai ketara bai dudduba ba. Shi yasa lokacin da ake cikin maganar mata da aure da idda da ba a kare ba, sai Allah ya hafizu ala salawati wa salatu wusta wa qumu lillahi qanitina fa in kuntum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna. An gama sai aka sake koma maganar matan, wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li wai saboda me rikicin su ba ta iya manta da sallah wata saboda tashin hankali sai su mantar da kai sallah.
Aka ba ku labarin wani malami ne ya littafi babba, duk halayen mata ya rubuta. Yana ta yawon gari gari, ya rubuta katon littafi. A zo wani gari, zai shiga garin, sai ga wata yarinya ko da shekara 8 sai a bakin rijiya. Shi da Allah dan mai kuma ruwan da ya sha, ga littafi a nuna karan ajiye ya jike ko kuma ya wani wani littafi ne kuma karam kallahu. Shi wannan littafin ai duk wata ɗa mace da ke gani sharrin ta nan gurin. Shekara aru aru ne duk ina tare sharrin ku a nan gurin, ga sunan duk na fara. Ta ce a'a, ta ce kawo mu gani, sai ta karɓa, sai kawai ta jefa shi rijiyar. Ta ce ka rubuta wannan? Bayan ta jefa shi rijiyar, ta ce ka taɓa rubuta wannan a ciki akwai wannan babu babu wannan tabbata. Ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab, kuma ina neman tsari daga sharrin dare idza waqaba, idan yayi duhu. Al-ghasiq idza waqaba, dare idan yayi duhu. An gane ku? Waɗansu kuma suka ce a'a, shine wata idza waqaba, idan ya buya ko kuma idan ya bayyana. Wanda suka ce wata ake nufi da al-ghasiq sun dogara da hadisin Aisha da Imam Tirmidhi ya rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam nazara ila al-qamari, ya kalli wata wata rana da dare. Fa qala, sai ce ya Aisha, ista'izi billahi min sharri hadha, ki nemi tsarin Allah daga sharrin wannan, ya nuna wata. Fa inna hadha al-ghasiq idza waqaba, ya ce dan wannan shine al-ghasiq idza waqaba. Ashe al-ghasiq ya zama kenan wai kaji galibin masu fassara ko suna fassarawa da dare idan yayi duhu. To amma ga riwaya daga manzon Allah. Amfanin at-tafsir bil ma'qul kenan, sai ka fassara zance da wani abu a cikin hadisi kuma akai. Wa min sharri an-naffathati fil uqad, ina neman tsari daga sharrin an-naffathati, waɗanda suke yin tofi, fil uqadi, a cikin kulle-kulle, masu sihiri kenan. Akwai masu sihiri da suke ba da zare ga mace ta daura a kanta, ko ka daura a jikinka, ko wani ya daura a jikinka, ko su ba dan dambe, ko su ba dan kokowa. Galibi za a ga zare ne aka samu, kulu ko zaren lilo ko kirtani ko menene, sai a rinka kiran sunan aljanu. Idan an kira, an kira, an kira, sai a ƙofa, sai a kulle daidai inda ya wuce ya taba, sai kuma a sake riƙe gaba, a yi ta kiran sunan aljanu, a yi ta kira a tofa. To kaga wannan sihiri ne, da kiran wani ne wanda ba Allah ba, tsafi ne, mai shi ba musulmi ba ne ba. To wannan misali ne wanda shi kuma akwai misalce misalcen tsafi masu tarin yawa. Hukuncin mai tsafi da cikin al'umma kashe shi ake yi tun ana shari'ar musulunci. Kuma an ce annafasati, aka kawo siffar mataye suke dan su a lokacin jahiliya mata sun fi, amma ba wai dai in maza sun yi ba su da laifi ba, su ma suna da laifi. Ina fatan kuma yadda ina annafasati fil uqad. Wa min sharri hasidin idza hasad, haka ina neman tsari daga sharrin mai hasada idan zai hasada. Ibn al-Qayyim yana da zance mai kyau a cikin waɗansu littattafansa, ba zan iya tunowa ba. Wato ina jin tafsirin al-Mu'awwidh ne da yi dangane da wannan surar. Ba wanda zai gamsar da kai wajen wannan tafsirin cikin littattafai na ko kusa in ba tafsirin Ibn al-Qayyim ba gaskiya, akan waɗannan surori guda biyu, kula a'udhu bi rabbil falaq da kula a'udhu bi rabbin nas. Ya kawo waɗannan dangogin sharri da aka hada su: sharrin ma abokin halitta cikin halittar Allah, sharrin wata idan ya ɗauke hasken sa duhu ya shigo. Ba a nan wurin mutum kake gamuwa da matsaloli a cikin duhu, barawo zai zo gidanka a cikin duhu, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Sharrin masu tofi a cikin kaza kaza, sharrin mai hasada idan zai hasada. To dukkan waɗannan sharri ne da mutum ya kamata ya rinka neman tsari da Allah daga su masu wannan sharri. Wato da ya zo kan mai hasada ya ce saboda hasada din sai zuciyarsa ta yi wata tsatsa, ta yi wani tafi. Idan yayi mummunan tunani tattare da kai ma, sai ciwon kai ko zazzaɓi ya kama ka. Yayin da ya kalle ka kallo na kiyayya, sai wannan dafin da ke cikin zuciya ta so ya zo kan idansa, sai ya harbe ka da wannan. Yayin da ya maganar ka, maganar su ƙunshi hasada din, sai dafin ya taso ya zo kan harshe, sai ya wuce a lokacin ya zanto mai dafi. Za ka yi mamaki ƙwarai wallahi, binciken da Ibn Qayyim yana da kyau. Shi yasa hasada ba karamar abu bace ba. Hasada kuma shine Allah ya bai wa mutum wata ni'ima, ka rinka burin ina ma ya yi kai rasa. Allah ya tsare.
Manzo Allah ce ba a yin hasara sai cikin abu biyu. Na farko, mutumin da Allah ya ba shi alqur'ani yana ta aiki da shi dare da rana, sai ka ce kai, ina ma Allah ya bani irin abin da ya bai ma wani, ni ma in rinka yin aiki irin na wani. Na biyu, mutumin da Allah ya ba shi dukiya yana ta kashe ta cikin abin da ya shafi ayyukan alkhairi, sai ka ce kai, ina ma Allah ya bani dukiya irin ta wani, ni ma in yi aiki irin wani. To abin da ake nufi da alhasad shine al-ghibta a cikin wannan hadisi. Al-ghibta shine kai burin kwatankwacin abin da ke wurin wani, amma ita hasada shine kai burin abin da ke wurin wani ya rushe. Mai gifta shi baya burin naka ya rushe, yana fatan samun naka ne, yana fatan samun irin naka, kai ma naka ya ci gaba da zama yadda yake, shi ina ma ya samu irin sa shi ma. Kaga wannan ba hasada ba ce. To ko da wannan mutum biyu kawai za ka yi wa. Mutum na farko wanda yake da Qur'ani yake aiki da shi dare da rana, sai kake fatan ina ma in samu irin nashi tare da niyyar ni ma in aiki irin nashi. Mutum na biyu mai dukiya yake aiki da sai kake fatan ina ma in samu irin tashi ne ma in yi aiki irin nashi. In ban da wannan ba za ka yi wa wannan ba kuma. Kun gane ko? قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Suratu قل أعوذ برب الفلق da قل أعوذ برب الناس suna da tasiri ƙwarai da gaske wajen warware sihiri. Duk wanda ake wa sihiri idan yana yawan karanta su, insha Allah zai warware. An gane ko? Duk kuma wanda yake karanta su so uku, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, yana tofa ya shafe gabansa sannan da bayansa lokacin da ya zo kwanciyar barci, shi ma insha Allah wannan duk maganin sihiri ne kamar yadda manzon Allah ya nuna. Ka yi da kyakkyawar zuciya, ki yi da kyakkyawar zuciya da sa ran Allah zai karɓa maka. Kar kai kana tare da ko za a karɓa ko ba za a karɓa ba. A nan abu kawai biyu za mu yi magana don ma'anonin da a zahiri suke, sun ba kalmomi guda biyu ba, alwaswas da kuma alkhannas. Ina jin su kaɗai na bakin kalmomi. Lafazin alwaswas suka ce masdari ne, kamar azzalzal, alwaswas kaga zo ne masdar. To amma masdari ne, amma ana nufin sifa da shi a nan gurin, siffanta shaytan. Alwaswas wato mai sanya waswasi, alkhannas kuma daga khanasa ya khanisu ne, wanda yake buya. Akan ce khanasa ya buya, ya khanisu yana buya, alkhannas mai yawan buya. Sai suka ce to ya za a yi nan take ya zama mai yawan sa waswasi ko mai yawan buya? Suka ce a'a, zai iya yiwa yana yawan buya da an kira sunan Allah. Da mai kiran sallah ya Allahu akbar, Allahu akbar, sai shaytan ya fita a guje, ba za a tashi gari ba. Sai an gama sai ya dawo, in an fara ikama kuma ya fita a guje. Kaga yana cikin tashin hankali kenan. To a nan gurin kun ga kula a'udhu bi rabbin nas, tabbatar da rububiyya ta Ubangiji kenan. Malikin nas, tabbatar da almulku lahu kenan. Ilahin nas, tabbatar da ilahiyya ta sa subhanahu wa ta'ala. To sannan kuma suka ce me yasa aka yi ta maimaita kalmar annas, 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 annas? Ba idan aka ce kula a'udhu bi rabbin nas, malikihim, ilahihim, ko ba haka ba? Min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurihim min aljannati wa minhum. Tunda dai nas ne ai. To me yasa aka maimaita har sau biyar? Wannan suka ce an maimaita har sau biyar saboda ba kawo adatul atafi ba, harafin atafi. An ce kula a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, ba a ce kula a'udhu bi rabbin nas wa maliki wa ilahi wa min sharri wa kaza. Da an kawo wa da sai a kawo damiri, an yi adafi kenan. Amma tunda ba a kawo wa ba, kowace sai to jumla ce mai cin gashin kanta, ba ruwanta da yar uwarta, ba adafi ba ne ba. Tunda ko jumla ce, idan ka kawo lamiri kan me zai koma baya? Ba ya da abin da zai koma. Da haka sai dai ka kawo ismi zahir kenan. Ina fatan kuna fahimta. Wannan su kuma suka ce a'a, nas din na farko ba shine na farko, ba shine na biyu ba, na biyu ba shine na uku ba. Kaga nas din har guda biyar ne. Wala a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswas alkhannas, banda wannan alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas, ba guda biyar ba kenan. Suka ce kula a'udhu bi rabbin nas, nas din da kenan gurin yara kanana da aka kawo kalmar rabbu lil ishar bi tarbiyya, Wa ake tarbiyyanta? Yara yake. Malikin nas, samari kenan. Lidilala ala siyasati umurihim, samari suna buƙatar an mulki lamarin su. Ilahin nas, da tije kenan, suna da hankali, sun san Allah ne cancanta abota masa. An gane ko? Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, suka ce as-salihuna kenan, dan su ne ke dan ke ƙoƙarin ya jefa musu waswasi. An gane ko? Ba ruwanku da wai ga farallu. In kaga shi dan ya jefa ma waswasi, ba na kai mai ƙoƙari ne. Wai Yahudawa suka ce, me yasa ba na waswasi ku musulmi kuke? Abdullahi da Abbas ce, yo me barawo zai da gidan da babu komai? Gida ne kango, ina zan barawo da shi? Ba sai akwai galagalai da barawo zai. Saboda haka annas a nan wato as-salihun al-abrar kenan, ko ba haka ba? Min al-jannati wan nas, waɗancan annas ne kenan, shirarul khalqi kenan, masu sharri cikin mutane, da aka haɗa su da aljanu haɗe da juna. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض. Kai kamfanin mu min al-jinnati wan nas, adireshin su ɗaya. Haka waɗansu malamai suka faɗa. To jama'a, ina ganin a nan gurin za mu takaita saboda yadda lokaci ya riga ya ja. Kuma muna godiya ga Ubangiji subhanahu wataala da ya nuna mana yadda har muka zo ƙarshen waɗannan ƙarshen Alkur'ani mai girma kamar yadda muka faro tun daga sama. Kuma abin da muke fata shine duk abin da muka karanta tun daga farko har ƙarshe, abin da ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala ya yafe mana. A zamana a tsawon waɗannan shekaru guda 8, na game da al'amura masu yawa, masu daɗi da marasa daɗi. Haka sunnar rayuwa take kuma. Ba kullum ake kwana a gwada ba, ba kuma kullum ake neman abu a samu ba. Gaman ka farkon Allah ne, ba gwanin ta bace ba, ba iyawa ta bace ba. Dacewarsa ce ta sa har muka kawo wannan lokaci da muka ganci yau, wanda ba dan dacewarsa ba da mu samu nasarar haka ba. Ba zan manta ba da dukkan ƴan uwa da suka bayar da taimakon cin nasarar wannan karatu ta kowace irin fuska, kama daga malamai da ƴan kasuwa da ƴan uwana almajirai da ƴan jarida, gidajen talabijin guda biyu da gidan rediyo kuma na Maiduguri, wato ga NTA, ga BRTV, ga kuma gidan rediyo. Duk waɗannan ba zan manta da irin ƙoƙarin da suka yi ba, tun daga kan manajoji zuwa ga cameraman da ake turowa, zuwa ga waɗanda suke sanya program ɗin har ƙarshen dare sannan su cire. Kowa Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi gurgudan niyyarsa, gurgudan kwazon sa da yi. Ba kuma zan manta da daga cikin manyan da malamai ba da shi kansa Malam Abubakar Adam. Dan adam dan adam ne, zai iya yin kuskure kamar yadda zai iya yin kuskure, kowa zai iya yin kuskure a cikin mu. Amma abu ne mai wahala wani malami yana nan da rai ya ara maka mimbarin sa ya zama dan sauraron ka. In Malam Abubakar Adam bai da komai sai wannan ne ya zama abin kaddarawa a wuri. Yana da wahala fa wani malami yana zaune ana jin sa, shi ma shekul Islam din unguwarsa ne ko na masallacinsa, amma ya ƙyale maka mimbarin sa ya zama dan kallo ko dan saurari. To gaskiya wannan ba ƙaramin ƙoƙari ne ba. Kila da an samu matsaloli da yawa daga ɓangaren sa, da bai nuna ikhlasin sa ba, da bai nuna goyon bayan sa ba, kila da ba samu nasara makamancin wannan ba. Ba kuma zan manta da shi abin da wato Alhaji Muhammad Indimi yayi ba na ƙoƙarin na farko dai babu masauki, tunda gidansa muke sauka da Malam Sa'idu, sawa'un na zo cikin azumi ko ba cikin azumi ba. Na biyu, ɗaukar nauyin sa karatun nan ta kafofin watsa labarai har tsawon waɗannan shekaru guda 8. Na uku, masallacin da ya gina ne ake yin wannan karatu a cikin sa. To alal hakika wannan ba ƙaramin aiki ba ne na alkhairi. Ubangiji ta Allah ya saka masa alkhairi, ya kuma sa a cikin zurriyarsa a samu waɗanda za su yi sama da abin da yayi na wannan aikin musulunci. Ba zan manta ba da Sheikh Muhammad Abba Aji. Wato Yusuf dama ina faɗansa waɗansu mutane suka ce me yasa kullum motsi kaɗan motsi kaɗan Abba Aji, motsi kaɗan Abba Aji. Wato a gaskiya abin da nake Samu a wajensa na shawarwari da tattaunawa da nuna sha'awa da goyon baya na ɗorewar karatun nan, irin wanda ban samu ba ne a wurin kowa a nan gari, tsakani da Allah. Kuma ni ba zan manta ba cewa a shekarar 1981 na fara sauraron ƙasar na Sheikh Abba Haji, a lokacin ko Ahmadi ban karanta ba. Kuma daga sauraron ƙasar ɗinsa na tafsirin suratul Nur da kuma farkon suratul Ma'ida ya kimsa mun san tafsiri. Lokacin ba ban san me tafsiri ba. To kaga annan duk mutumin da yake da wannan falala, in ka masa addu'a so miliyan ba ka yi laifi ba a tsakani da Allah. Kuma wannan ke nuna a cikin karantarwa ba karamar sadaka jariya ba ce ba. Kila lokacin da yayi tafsirin suratul Nur bai san wani sunansa Ja'far zai saurari wannan tafsirin har yayi tasiri, shi ma Ja'far din wata rana ya zo fassara suratul Nur ba. Haka al'amarin Ubangiji yake. Allah na sanya wa aikin mutum albarka gwargwadon niyyarsa. Da kyakkyawan da sana da Sheikh Malam Muhammad Abba Aji, ikhlasinsa ya haifar da ɗalibai da dama a nan garin da kuma inda ba nan garin ba. Ba na tsammanin akwai wanda ya samu ɗaliban da duk suka fito yanzu ma suka zanto malamai, suna karantarwa, suna wa'azi irinsa. Manyan malamai suna nan wanda suke cewa shi ba malami ba ne, su ne malamai din, su ne kaza, su ne kaza. Wa suka yayi? Wa aka sani cikin ɗalibansu? Ba san kowa ba. Ku duba yadda shekarun su suka tafi, amma sunnar manzo Allah na ƙara masa haske. Kullum haka ne a talabijin kamar bai tsufa ba, kamar sa'an mu ne kuma ya haife mu. Saboda haka da ba za mu manta da wannan ba. Sannan kuma ba zan manta da dukkan sauran malamai ba waɗanda na zana sunan waɗansu a nan gurin. Malam Garba ɗan Yaya yana ɗaya daga cikin farkon wanda na taɓa saduwa da shi tun kafin in san mutane da yawa a nan. Na rinka amfanuwa da waɗansu daga cikin littattafansa wajen tafsiri, musamman a shekara ta farko da ta biyu har ma ta uku. Ubangiji ta Allah ya saka masa alkhairi. Ba zan manta da Malam Ibrahim Mustafa ba, wato na'ibi na Sheikh Muhammad Abba Aji ba, kuma zan manta da Malam Madu Mustafa da Malam Abubakar Bello, Malam Gambo Kyari, Malam wane ne, ga sunan da yawa, Ahmad Abdulkadir da su Malam Muhammad Yusuf, wanda galibi nukan ɗauke su a matsayin abokanai, yan uwa, muna taron ƙara juna ilimi ne ne. Sukan kare ni da shawara da sauran al'amura. Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi. Ba zan manta da dukkan wani wanda ya taimaka ta kowace irin fuska ba, sawa'un musamman ga masallaci da samar da yanayi mai kyau, kamar yadda kamfanin Famfa Cleaning and menene Hygienic Services suka yi ta ɗaukar nauyin tsaftace masallacin nan da tabbatar da abubuwa da dama da bayar da kowane taimako ta kowace fuska. Ubangiji saka musu alkhairi, tun daga kan manaja da dukkan wanda yake da ruwa da suke cikin kamfanin har zuwa kan leburori. Allah saka musu alkhairi. Ba za mu manta da wato Alhaji Bukar Mafoni, Alhaji Adamu Dibal, akwai na Alhaji Ahmad wanda ya yi ta aikin makabarta ɗin nan wajen tanadan itace da menene. Wallahi yanzu in na gan shi ba zan iya gane shi ba, a ido ban san shi ba, amma yana daga cikin mutumin da ya so da dama nukan tuna shi in yi masa addu'a a cikin zuciyata. Ba za mu manta da sauran mutane da suke ayyukan alkhairi, ba wai sai a nan gurin ba kaɗai. A cikin shekarun da Ubangiji ta ala ya kaddara mun zama a nan ne, a kan idan mu muka ga haɓakar gina santa ta Imam Malik Islamic Center, wadda ta mamaye faɗi mai yawan gaske, kuma ta cike wani babban gibi da ake da shi, wanda Alhaji Tijjani Baloriya, Allah ta masa alkhairi, kuma Allah albarkatu zurriyarsa, Allah ta a cikin zurriyarsa a samu wanda za su yi aiki sama da nashi, kuma Allah kai aikinsa a cikin mizaninsa. Cikin dai yan uwana almajirai, ba zan manta da Malam Gwani Kolo Gana, wanda yake da makaranta ta hardan Qur'ani, da ya kai ni je na sha ruwa, na ga makarantar ana gina ta yanzu haka a can abin nan Wulariwa kenan. Sannan da wata makaranta daban kuma ita ma ta ce wanda yake nuna mun cewa Alhaji Bukar Balori ne ɗauki nauyin gina ta, wadda ta ƙunshi wajen ajujuwa 12 da gidajen malamai guda takwas a ciki, bayan gidan darakta da na waye da sauransu. Wato wurin ya bani sha'awa, bai fi sati ɗaya ko kwana 10 da zai ziyartar wurin ba. A gaskiya shi ma Alhaji Bukar Balori ya yi ƙoƙari, Allah saka masa alkhairi, kuma Allah iya masa ladan su. Dukkan dai wanda yake taimaka a addinin musulunci ta kowace fuska, Allah ya taimaka musu.
Akwai ƴan uwa waɗanda ba zan manta da su ba, sun yi ta ɗawainiya da ni wajen abin da ya shafi harkokin rashin lafiya da matsaloli haka, kamar Dr. Sa'ad wanda yake aiki NNPC, da Dr. Magaji Ado, da kuma wato Professor Buwala. Wato shi Professor Buwala ai ko mun yake cewa idan ma ba zai iya zuwa ba, shi zai zo duba ni kansa. Wani abin sha'awa da abin nan, na ji daɗin mu'amala da shi ƙwarai da gaske. Kuma manzon Allah ya ce dukkan wanda ya muku aikin alkhairi ku gode masa. Mutunci ne zan to ban ambace shi ba, ina ba zan fahimta. Ba zan manta da wato masu abin nan shagon sayar da magani ko kemis na sayar da magani na mutanen Lamusawa ba, wanda har ya zanto ba na so in je sayan magani da kaina, sai dai in tura wani, dai idan na je ba za su karɓi kuɗin ba a koyaushe. A gaskiya abubuwa dai da yawa da haka yan uwa a tsawon wannan shekaru da na yi, yawa akwai ƙungiyoyi na addinin musulunci waɗanda ba za mu manta da su ba. Akwai Muslim Consultative Forum, ƙungiyar matasan 'yan kasuwa da suka tashi wajen ayyuka na addini, suke ta ƙoƙari, Allah saka musu alkhairi, wanda a jiya ma sun shirya mana da ya fata buɗe baki. A gaskiya na daɗe ina jin abin a cikin zuciyata ƙwarai da gaske, ƙarancin da suka yi mana, Allah saka musu. Sai da suka yi amfani da lokacin suka gayyaci dubban mutane aka je aka taru a waje haka, Allah saka musu alkhairi. Sannan da Muslim Brothers Forum da kuma Shabab, ƙungiyar Shababul Islam, da kuma MSS Borno State Chapter, da yan agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da na ƙungiyar JNI, wato Jama'atu Nasrul Islam. A gaskiya waɗannan samari sun nasarar karatun nan suna da gudunmawa a cikin mai yawan gaske, yadda suke ta kula da ababen hawa na mutane da sauransu. Sannan jami'an tsaro da aka yi samun haɗin kai daga wajensu, yan sanda da yan road safety, duk da bambance-bambance da canji da aka yi samu na kwamishinoni na yan sanda, amma cikin ikon Allah duk wanda ya zo sai mu ga cewa kamar ya wanda ya tafi har ya zuwa lokacin da muke ciki. Dan wata buƙata ba ta taɓa tasowa ba da ta shafi a taimaka mana da ma'aikatan tsaro face sai sun taimaka mana. Ubangiji ta Allah ya saka musu da alkhairi ya kuma iyar musu da nufin su. Sannan kamar yadda na faɗa, wato daga ƙarshe nake roƙon yan uwa, dukkan wanda na yi masa ba daidai ba, dan Allah ya yi, sawa'un cikin maza ko cikin mata. Dan adam zai iya wa mutum laifi wanda ke cikin sani ko wanda baya cikin sani. Kuma ina son mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya zama mana kurakuran mu. Akwai ƴan uwan musulmi da suke cikin damuwa, waɗansu ba su da lafiya a gida ko a waje, dan Allah mu sa su cikin addu'a Allah ya ba su lafiya. Akwai ƴan uwan musulmi da aka tsare su bisa ga zalunci, sawa'un a nan Maiduguri har zuwa ƴan uwan musulmi wanda gwamnatin tarayya ta kama tun daga lokacin da aka sami lokacin Abdulsalami zuwa yau, waɗanda suke tsare, waɗanda mun tabbatar cewa ba wai laifi na siyasa ne kaɗai manufar da ta sa ake tsare da su ba, ciki har da bambancin addini ya sa ake tsare da su. Dan matuƙar za a ce an saki faso irin yan OPC ɗin nan su Gani Adam, an sake su suna yawon su duk da kisan kai suka yi na bila adadin na mutane da hasaran dukiya, babu wani dalilin da za a ci gaba da riƙe su Al-Mustafa, su Muhammad Abacha, su dukkan waɗansu ƴan uwan mu musulmi. Muna kallon abin ne da mahanga ta addini, ba mahanga ta siyasa ba. A mahanga ta siyasa in an ce sun yi laifi, yan OPC wani laifi ne su ba kuma suke kan yi, kuma ba ka su goyi wani laifi ne su ba kuma suke kan yi. Da haka lallai mu sa cikin addu'a Ubangiji ta Allah ya fitar da su daga cikin tsananin da suke ciki. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير. اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر. Ya Ubangiji, ka sanya Qur'ani ya zanto mai ceton mu. Ya Ubangiji, ka sanya Alqur'ani ya cece mu ranar tashin kiyama. Ya Ubangiji, ka ba mu lada cikin abin da muke na ibadoji, ka karɓa azumin mu da kiyamul lailin mu da addu'o'in mu. Yan kasuwar mu, Ubangiji.
Ka sa musu imani cikin zukatansu, ka sa musu san adalci da gaskiya cikin zukatansu. Jami'an gwamnatin mu, Ubangiji ka sa musu imani cikin zukatansu, ka sa musu adalci da gaskiya cikin zukatansu. Dukkan wani wanda yake mai sana'a, kowane ne, Allah haɓaka sana'arsa. Mai aiki, Allah albarkaci aikinsa. Mai zurriya, Allah albarkaci zurriyarsa. Wanda yake bukatan aure cikin maza, Allah ki ba su mace ta gari. Mai bukatan aure cikin mata, Allah ki ba su miji na gari. Dan makaranta da yake bukatan cin jarabawa da ilimi, Allah ba su ilimi mai albarka, ka ba su nasara a dukkan abin da yake fuskanta na karatu. Dukkan wanda yake da buƙata ta alkhairi, Allah ya biya masa. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مآبنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم آتنا واعف عنا، اللهم آتنا واعف عنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بخطايانا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بخطايانا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تؤاخذنا بخطايانا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم اهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اهم حوزة الدين يا رب العالمين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Tajul Arus ko Misbahul Munir ko As-Sihah ko Mukhtar Sihah ko Lisan al-Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi.